To masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa ta cikin wannan shiri wanda za ku ji yadda ta gudana a gurin taron bitar da gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya suka shirya domin sanar da al'ummar Arewa maso Yamma hanyoyin da za su bi domin samun rancen gwamnatin tarayyar. Wanda ni Bashir Ahmad Gasau zan kawo muku wannan ƙwarya-ƙwaryar shiri. Kuma taron dai ya yi bita ne dangane da hanyoyin da za a bi wajen cin gajiyar tallafi da kuma basussukan da gwamnati ta warewa ɓangaren ƙanana da matsakaitan masana'antu, musamman na yankin Arewa maso Yamma. A yayin taron, babban sakataren ma'aikatar ciniki da masana'antu ta Najeriya, Ambasada Nura Rimi, wanda ya sami wakilcin ɗaya daga cikin manyan jami'an ma'aikatar mai suna Tirezola, ya yi ƙarin haske kamar haka. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ware biliyoyin kuɗaɗe domin tallafawa mutane a ƙasar a matakai daban-daban. Gwamnatin Tinubu ta ware waɗannan kuɗaɗe ne domin tallafawa al'ummar Najeriya ta yadda za su tada komaɗarsu. A don haka ne gwamnatin ta ware naira biliyan 75 domin bawa masu ƙanana da matsakaitan masana'antu na faɗin Najeriya rance. A don haka ku daure ku nemi wannan rance da ma sauran tallafin domin samun gajiya ta yadda rayuwarku za ta daɗa inganta. A cewar babban sakataren ma'aikatar ciniki da masana'antu ta Najeriya, Ambasada Nura Rimi, wanda ya samu wakilcin Tarizola. To bayan kammala jawabin babban sakataren, sai muka jiyo ɗaya daga cikin jami'an bankunan Najeriya na Ecobank, wato Ibrahim Ladan, na yin nasa jawabin dangane da hanyoyin da al'umma za su bi domin su samu garaɓasar gwamnatin da ma sauran ɓangarori ta ƙarƙashin nasu bankin.
Kamar yadda aka yi bayani, SMEs dai small and medium scale business ne. Duk wanda yake wurin nan na san abin da ya kawo shi, abin da ya kawo shi kenan. So Ecobank is a Pan African bank. In mutane ba sani ba, banki ne na Afirka. Muna da presence a African countries gaba ɗaya. So abubuwan da muka zo da su a yau shine, na ɗaya, akwai abin da muke kira SME app. Tun daga sunan ma, sunansa kenan kawai, application ne SME wanda yana ɗauke da abubuwa da yawa da mutum zai iya yi. Bashi kake so ka ɗauka, kana so ne kai hulɗa da mutane da suke African countries, kana so ka karɓar kuɗi daga ko'ina a duniya, komai da ka sani akwai shi a ciki. My SME app, Ecobank take da wannan. Na ɗaya, wani abu mai muhimmanci, akwai abin da muke kira Elevate. Akwai abin da muke kira Elevate. Elevate ɗin nan product ne da muke da shi a Ecobank wanda ya fi muhimmanci a gun mata. Sorry, maza su ɗan yi haƙuri, saboda ya ina muhimmanci akan mata. Mata aka bai wa wannan. Akwai tagomashi da yawa a cikin wannan Elevate ɗin, amma mata ne ya fi abin nan. Amma ta yaya? Ba wai lallai sai mace ce take da kamfanin ba, a'a, in dai akwai mata sun fi yawa a kamfani, ko da ma'aikata ne, za su samu wani tagomashi. Idan kamfanin na mace ne, zai samu tagomashi. Idan mata sun fi yawa a cikin wanda suka mallaki kamfanin, za a samu tagomashi. Akwai tagomashi da yawa a cikin wanda lokaci ba zai bar ni na iya bayanin su ba a taƙaice, amma suna da yawa matuƙa. Sai an zo tukun za a ga abin da muke da shi. Wannan kenan. Sannan akwai single market trade hub da muke da shi. Shi wannan abin da ake nufi shine, idan kana Najeriya, kana Kano, za ka iya linking da duk wani kamfani da wani mai sana'a da yake Afirka. In ka shiga cikin wannan, za ka tallata kayanka, za ku ga kayan wani. So haka idan kana zaune akwai wanda yake a Cote d'Ivoire yake son kilishi, za ku yi contacting ɗinsa. Ɗaukan za ta taimaka maka ta haɗa ka da wannan mutum, sai ki faɗa a hannunku. Kaya za ka kai Burkina Faso, kaya za ka kai a Kwatano, ko ma ina ne, in ka shiga wani trade hub ɗin za a da shi. Wannan kuma is available to everybody, kowa zai iya shiga wannan. Ɗau kuma suna da wannan. Sannan akwai basussuka da muke da su na ƙana ƙananan masana'antu, suna nan da yawa. Makaranta kake da shi, kake son loan, za mu baka. Shago kake da shi a kasuwa, za mu baka loan. Mai ƙosai ce da take sayar da ƙosai a ƙofar gidanta, za mu bata loan. To a taƙaice, wa'annan abubuwan suna nan a Ecobank. Abin da kawai kake buƙata ɗaya ne. Mun sha zuwa irin wa'annan meeting ɗin kala-kala. Akwai wani ɗan wasu matsala da ake faru musamman a munan arewa. Ba mu damu da yin kamfani ba.
Kamfanin nan fa ba wai wani kayan gabas ba ne ba. Ni da nake Ibrahim Ladan, zan iya zuwa Commerce in je da Allah na su a buɗe mun account da Ibrahim Ladan and Co, Ibrahim Ladan and Sons. Shikenan fa, zan fita ₦20,000 a bani. In ka samu wannan ya zo maka, ka je banki ka buɗe account. Kana buɗe account ka zama, akwai wanda yake kiransa bankable. You will be a bankable person. In ba ka da kamfani akwai matsala. Mafi akasari lokuta an ka zo a matsayin ka na Ibrahim, sai ga an ka zo banki za ka samu tangarɗa. Amma daga an ce Ibrahim and Sons, to an san kamfani ne. Za a buɗe, komai kake buƙata za ka samu. To da Allah annabi, jama'a, ina so zo ne da muka yi a yau ba mun zo ne mu kula mu yi surutu ba, mun zo ne saboda mai adding value. Adding value shine ba mutane abin da suke buƙata. Ecobank kwando ne da cikin take da shi wanda babu abin da ba ku samu ba. Da haka yanzu account ya kamata ku buɗe. Wanda duk ba shi da kamfani account ya zo, mu za mu masa hanya a buɗe mashi kamfani. Suna Ibrahim Ladan, ga abokan aiki na nan. Muna da branch mu a yawa, muna da head office ɗin mu a Murtala Muhammad Way, za a iya zuwa. Akwai a France Road, akwai a Ƙofar Ruwa, akwai a Ibrahim Taiwo, akwai a Bello Road. Duk wanda kuke da buƙata ku je, za a buɗe muku kamfani. Dole da annabi ku zo. Muna samun problem da yawa a lokacin taro, za a ce ai mutanen arewa ba sa yin kamfani, ko kuma a'a, ga ba ta goma shi ya zo, amma to ba kai kamfani, sai a kai ka gefe guda, sai a ɗauko wani can a Kogi ko a Lokoja wanda ya kamfani, sai a bashi kaya asara. To daga da annabi, jama'a, ku ga abin nan ₦20,000 ne. In ka gudu kashe kuɗi za a ba kamfani. Ka buɗe da sunan ka ma kawai and Sons, shikenan. Da ka zo sai a buɗe maka account, sai ka fara aiki da shi. ₦10 ce, ko mutum sun ce ai wani kuɗi ya za a yi buɗe account, ₦1,000 ba ka da ita, ko 1,000 ka samu ka fara sakawa, akalla ka fara kuma san waya ba ma ki 10 da 10 ta zo ko fata na gari lamiri. To daga Allah muna kiran kowa da kowa ya zo Ecobank a buɗe. Ecobank is an African bank, is a systemic bank. Za ka je Cote d'Ivoire, za ka je Ghana, za ka je ko ina, za ka je ka transaction ɗinka hankalin kwance. Ecobank kenan, mu kaɗai muke da wannan tagomashin. So saboda haka muna kiran jama'a, ba da lokaci sosai. Muna da abubuwa da yawa a cikin Ecobank ɗin nan, kuma na fara faɗa muku. Inda akwai lokaci sai mu wani yi muku bayanin tagomashin da ke cikin abubuwan da muke shi a Ecobank. Ba su da iyaka. Duk abin da kake so, in dai ya danganci harkar ta kuɗi ta banki, Ecobank za ta maka. Abin da muke buƙata kawai, ka zo ka buɗe account da mu, ka zo ka tambayi da kake so, za mu baka idan Allah ta'ala. So da Allah muna kira ga mutane, abu mai muhimmanci shine buɗe account ɗin. Idan ma baka da kamfani a yanzu, ka zo Ecobank a fara buɗe maka personal account, daga baya sai ka buɗe corporate account da sai a ci gaba da zama. To in akwai wanda kuma yake da account da Ecobank zai iya zuwa, in ya zama yayi bacci, ya zama dormant, a masa activation. In ba shi da shi, ya zo a buɗe masa. Ecobank, ina ga muku, is a continental bank, is a Pan African bank. Babu wani banki a Najeriya da yake da wannan advantage. Kuma idan ku zo ku buɗe account da mu saboda a tura da shi aka ɗaya. Kuma akwai wani mai tambaya ko wani zo bayani, bismillah. Lambar waya, yawa, 070 33 200 005, 070 33 20005. Har kuma ta zai kan guda huɗu ne, ba uku ba. So wannan lambar ta wata na wuce 24/7, ko text ko kira ina nan. Daga jama'a da suke nan kuma ana zuwa, ko mutum ɗaya ya rage, duk ku zo, muna jiran ku zo a buɗe account saboda haka.
To bayan kammala jawabin nasa, sai muka jiyo ma'ajin ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya, Dr. Abubakar Tanko Bala, na bayyana matsayarsu dangane da saƙon bankin na Ecobank.
Wannan loan loan da za a fito da su fa akwai ƙa'idoji. Akwai sababbin members wanda sabon yana so ya buɗe kamfani, yana so ya buɗe masana'anta, daga ɗinki zai je tailoring zai buɗe, za a ba shi dama. Akwai training da za a yi da ITF da abubuwa duk suna da za su fito, za su biyo baya. In aka ba da wannan damar, mutum zai iya farawa. Na biyu, akwai wanda za mu kuma yana da kamfanin, yana da masana'anta a Sharaɗa, a Dakata, a waje kaza, amma kuma jari ya karye, baya buƙatar interest, kawai financial working capital yake buƙata. To abin da nake so in ja hankali a nan shine, ku Ecobank za a ƙungiyance da NASME da NASSI, ina magana akan NASSI, mutane mu za mu ɗauko gabaran mu zo mu MOU da ku at national level. In muka zo muka MOU da ku as a NASSI national, mu zo mu memorandum of understanding da hanyoyin da za mu kare buƙatun membobinmu. Sannan kuma sai mu garzaya federal government. Wannan kuɗi da za a ware, 75 biliyan naira da za a ware na wannan package ɗin, to muna da MOU da Ecobank, a'a, Taj Bank, First Bank example. Yanzu ko yanzu Taj Bank sun rubuta wani proposal, ko shekarun jiya mun zauna da su a Abuja, Rubuta protocol da sun san wannan 75 billion naira din tana ƙasa, amma ba za ta biyo hannun mutane da ba sai da financial institution, ko ba haka ne ba? To za mu zo mu ga yadda za mu sauƙaƙa wa membobinmu su amfana. Akwai magana da ake na non interest loan, wanda Taj Bank sun zo wanda za su akwai non interest yaran goma da za a zo ga raba da kaza, saboda mutanen mu akwai wanda ba sa buƙatar interest saboda addini. To da haka dole ku fito da wani package wanda za mu zo da accommodating ɗin mutanen mu. In magana ake ta collateral, mu a organization muna da hanyar da za mu yi third party collateral ya covering ɗin kuɗaɗe da yawa. Kaga saɓanin individual. To wannan shi ne ciwon mu, dole mu zauna da ku, saboda in aka tafi individual za a samu matsala, mutane a cewa ne kawo kaza, wane kawo kaza, amma a tafi through umbrella na organization. Da haka duk wanda bai zama member ba, to ya zama member na one of the organization nasu da sauran ƙungiyoyi. In aka bi abin through ƙungiya, za a fi samun sauƙi. Wannan shine shawara ta, kuma ina jan hankalin mutanen mu su sani duk kuɗin da za a bayar akan wannan tsari, su sani fa sana'a aka ce a je a yi, ba mutum a bashi kuɗi bai je sai mota hawa ko ya je ƙara aure da kuɗinsa ba. Wannan tsarin ko ba emphasizing akan mata. Mata sun ba maza ku yaƙuri, mata sun farki amana, magana ta Allah. Amma mazan ma mu dage, saboda an mace ta da namiji, ko ba haka ba? Da haka mu tsari da Allah wanda za mu taimaki kanmu. Duk rashin tsaron nan da ake fama a arewacin Najeriya, wallahi rashin aikin yi ne. Akwai Detective Awal Bala yana wajen da na san iya wakila an bashi dama ko da ta minti 5, tunda matsayin na security analyst a Najeriya, wanda yana da cikin wanda suka je Isra'ila a ƙasar nan aka ba shi training a harkar tsaro. Na san yana wajen nan, na san ya zo a Detective Awal Bala. Duk rashin tsaro ne, rashin sana'a, rashin abin yi shi yake haifar da tsaro, rashin tsaro. Amma in dai mutum yana sana'a, zai mai da naira ta koma ₦10, zai kaza, ya san zai samu, to wallahi ba zai shiga harkar criminality ba. Da haka muna shawartar ku Ecobank, tunda ku kuka zo nan a matsayin banki wanda kuka tallata hajar ku, to dole mu kuma amfani da wannan damar, hajar ta ku sai ta accommodating the members ɗin, saboda ba za a zo a yi ruwan wuya da kunama ɗanye.
Bayan kammala taron da yi, shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu ta Najeriya reshen jihar Kano, Alhaji Aminu Ibrahim Kurawa, wanda aka fi sani da Ɗan Masani, ya yi jawabi kamar haka.
Sunana Aminu Ibrahim Kurawa Ɗan Masani. Wannan kusan babban nasara ce wadda a ƙarƙashin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda aka ba da dama a zo a yi sensitization, a yi training na mutane yadda za su iya accessing irin facilities da federal government take bayarwa. Sakamakon tattaunawa da muka yi da minista da ta zo Kano, da kuma muka bi ta har muka same ta a ofis ɗinta, muka tattauna da wanda ya wakilce ta, director industry, cewar akwai abubuwa da suke fitowa daga federal government wanda masu ƙananan masana'antu ya kamata su iya accessing, amma kuma mutanenmu na arewa ba sa iya accessing abubuwan nan yadda ya kamata. Saboda haka gwamnati ta zauna ta ga cewa ya dace ta samar da irin wayannan tarurruka a shiyoyin arewa da kuma na kudu gaba ɗaya, domin masu ƙananan masana'antu wanda su ne ƙashin bayan tattalin arzikin duniya da ƙasa Najeriya, so ya kamata a ce sun accessing irin wannan abubuwan, sun samu grant yadda za su ɗebi ma'aikata, a rage insecurity, kuma a sami yalwatar arziki, tattalin arziki ya dawo. Mu a nan jihar Kano kowa ya san mu dama jiha ce ta kasuwanci, kuma akwai ƙananan masana'antu sun wuce duk tunanin mutane, amma rashin iya gano yadda za su yi accessing irin wannan abin shi ne yake dan dawo da mu baya, inda muna buƙatar a taimaka mana da tallafi, a taimaka mana da hanyoyi, a rage mana yawan karɓar double taxation ɗin da ake yi, a sama mana wuta mai zaman kanta da sauransu. Sannan yawan samun kuɗin ya ƙaru a hannun mutane, a ɗebi ma'aikata kamar yadda na faɗa a baya, don a rage irin wannan insecurity da ake fama da shi. Wannan training, alhamdulillah, in ka kula za ka ga mutane da yawa sun zo gurin nan beyond yadda ma aka yi tunanin za su zo. Wannan training din an yi shi ne don mutum 150 kawai a wannan zone din gaba ɗaya, amma an ka kula mutanen da suka zo sun fi 500 maimakon mutum 150 da ake expecting. Wannan yana nuna maka cewa wannan abin an karɓe shi sosai sosai, kuma alhamdulillah gwamnati ta yi ƙoƙari da aka kawo wannan abu jihar Kano, kuma mun gode wa gwamnati, mun gode wa jama'a da suka zo wannan guri, har da ku 'yan jarida.
Shi ma dai ma'ajin ƙungiyar, wato Dr. Abubakar Tanko Balan, ya jaddada nasa jawabin kamar haka.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, wannan horo da ake bayarwa ba abu ne sabo a gare mu ba ko masu ƙananan masana'antu. Horo ne wanda Daɗe ana bayarwa, kuma alhamdulillah, zuwan wannan ita sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu, aka shigo da wannan package na NALO MSME project, wanda za a bada kusan almost 75 billion naira loan a su organizations da kuma financial institution. Kuma wannan horo da ake yi zai taimaki mutanenmu na arewa su farka daga baccin da suke yi domin su accessing irin wannan damammaki da loan, domin a zai ba da dama wajen farfaɗo da harkokin tattalin arziki da kuma harkoki na tsaro. Don kullum muna magana, rashin tsaron nan da ake fuskanta a arewacin Najeriya ko a ƙasar nan yana tafiya ne da rashin abin yi. In dai mutum yana da abin yi, magana ta Allah, ba zai je ya shiga wani aiki na ɓata gari ba. Da haka, bi ta'ala, za mu uwa da makarbiya akan mu a matsayin mu na organization wanda muna cikin MSME board na ƙasa, wanda muna cikin stakeholder ta abin da federal government za ta yi akan irin wannan abubuwan, to za mu iya yi mu kare haƙƙoƙi na membobinmu da kuma mutanen ƙasar nan da za su amfana a cikin wannan project na NALO project, wanda a yau alhamdulillah mun iya yi muka kawo project ɗin nan Kano, muka je Abuja, amma na North muka ce sai an yi shi a Kano, saboda Kano ita ce uwa bada mama da mama akan wannan abubuwa.
To, a matsayinka na participant a yanzu kuma, ta ya kake ganin wannan training ɗin zai inganta muku sana'o'in?
To, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, irin wannan training ɗin kusan membobin mu na LASI da membobin da suke harkoki na ƙananan masana'antu a Kano ba shine karo na farko da aka fara irin wannan abubuwa ba. Kawai dai fatan mu wannan abu da aka yi ya zama na an samu ɗa mai ido a cikin wannan tsari. Kuma roƙon da muke da shi da ita gwamnatin tarayya, kamar yadda ita wakiliyar minista ko permanent sakatare ta yi bayani a wajen nan, wannan kuɗaɗe an ware su ne za a ba mata da kuma maza da kamfanuka individually da kamfanuka limited liability da entrepreneurs da proprietors, duk su za a ba wannan kuɗaɗe. Fatan mu dai a haifi ɗa mai ido kuma abin ya dire hannun jama'a da ake domin su. Wannan shine fatan mu a ƙarshe.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a wurin taron bitar da ya gudana a jihar Kano, tarayyar Najeriya, wanda ya haɗa jihohin da ke shiyar arewa maso yamma, dangane da yadda aka nuna wa mahalarta taron hanyoyin da za su bi domin cin gajiyar tallafi da ma basussukan da gwamnati ta ware ga ɓangaren masu ƙananan masana'antu da ma sauran al'ummar Najeriya. Kama da fatan waɗanda aka yi abin domin su sun ji kuma za su yi amfani da wannan shiri ta yadda zai zamana sun amfanar da kansu kuma sun amfanar da al'umma, musamman ma na yankin arewa. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokan aiki, ni Bashir Ahmad Gasau nake cewa wassalamu alaikum.